Wannan zancen naka tabbas haka yake. Amma na bari ne sai kaka yayi sannan sai a ɗaura auren.
Eh to gaskiya ne, wannan ma shawara ce. Amma ranka ya daɗe, a sa ma wannan yarinyar ido ƙuru-ƙuru. Dan ka san shi munafiki wallahi bai da kama, zai iya yin wuf, wallahi ka sha mamaki a gidanka a dinga nuna ka.
Liman, duk na ji bayaninka kuma ni na gamsu. Me mafita?
Idan fa ana neman gyara kuma wannan abu ya tafi yadda ya kamata, to sai dai fa a cire lefe.
Na'am. Gaskiya.
Maganan nan na kayan lefe a cire shi. Shi zai sa 'ya'yanmu su auru cikin sauƙi da kwanciyar hankali.
Alhamdulillah.
Da ma ka shafa ma kanka lafiya ka daina zuwa ƙofar gidanmu. Don ko kaɗan bana jin son ka a raina.
Saudatu, ni kuma kullum ƙara toho yake a cikin zuciyata. Yau ta kai har in ban kanki ba nakan ji kamar zan haukace, Saudatu.
To ina saura? Ai abin da ya fara rage maka kawai ka fara tsince-tsince. Duk wanda ya kasa hajarsa inda ba a buƙata, wallahi babu marban shi da mahaukaci.
To fa, Saudatu, ni ne mahaukaci?
Daga yau sai yau, na sa doka daga yau, kar ta ƙara fita ko ƙofar gida. Ba zan yi haƙurin ba. Wato ke duk gargaɗin da nake yi a kanki ba kya ji ko? Ba kya ji ko? Ba kya ji?
Saboda za a mun auren dole, ni kuma a wannan lokacin wallahi guba zan sha in mutu. Saboda gaskiya ina ganin hakan shine zai zamo min sauƙi a rayuwata.
Amma Saudatu, bai kamata ki wannan tunanin ba. Ki sani ko da mutuwa za ta ɗauke ki, matuƙar za ta bi ra'ayina, sai dai ta ɗauki rayuwar mu gaba ɗaya.
Talala a so, a so, talala a so, ba za ta zamo ruwan guba ba. Ce ma mai ginin ramin mugunta gina shi kaɗan kar yayi cikawa. Talala a so, soyayya ruwan zuma. Mai goma cuta an guma marbarawo ya yi kisan maciji. Talala, talala a so. Talala, talala a so. Ƙudurar Allah ta fi ta kowa, ba mai yi ba mai iyawa. Arziki nufin Allah buwayi, in yayi ma ba mai hanawa.
Dama ke ce kike sallama? Lafiya dai ko?
Tun da ka ganna irin wannan lokacin kai ma ka san babu lafiya.
To, me yake faruwa?
Usman, kana so na?
Haba Saudatu, wannan wace iriyar tambaya ce?
Kawai ni dai ka amsa min, in kana so na kawai ka faɗa min.
Masoyiya, ina son ki mana, ke ma kin san ina son ki ai.
Usman, idan muka ci gaba da zama a cikin garin nan, kana ji kana gani za ka rasa ni. Saboda za a mun auren dole, ni kuma a wannan lokacin wallahi guba zan sha in mutu. Saboda gaskiya ina ganin hakan shine zai zamo min sauƙi a rayuwata.
Amma Saudatu, bai kamata ki wannan tunanin ba.
Ki sani ko da mutuwa za ta ɗauke ki, matuƙar za ta bi ra'ayina, sai dai ta ɗauki rayuwarmu gaba ɗaya.
Talala a so.
Menene a jaka nake gani?
Kaya ne, kuma garin zan bari. Shi yasa na zo na faɗa maka idan ka shirya ka zo mu tafi, idan kuma baka shirya ba ka biyo ni daga baya.
Saude, idan mun bar garin nan ina za mu je?
Ni ma ban sani ba. Kawai mu shiga duniya, ani na san na Allah ba sa ƙarewa.
Na tabbata ba ta wuce wannan gidan.
Ko eh Mu je.
Kuma tabbas in ka gani ko ma ne kai. Dan firgita, dan firgita, Dan firgita.
Mu je. Mu je.
Ai ko ta tabbata. Ga sunan.
Amma yin hakan babban kuskure ne, Saude. Bai kamata mu bijire ba iyayenmu ba. Saboda ta haka ne kaɗai Allah zai taimake mu ya cika mana muradinmu.
Haba Usman, kai fa ka san auren dole za su min.
Saude, ki sani babu wanda ya isa ya auri matar wani. Ni na san babu wanda zai raba ni da ke. Kawai ki kwantar da hankalinki, ki koma gida. In Allah ya yarda komai zai daidaita.
Ka gasu ko? Ka gasu, ka gasu, ka gasu.
To shikenan, zan koma ɗin saboda kai.
Na gode masoyiya.
Habu na Habu! Habu na Habu. Ina ka fito gulma? Habu na Habu. Ina za ka?
Ka gani ko? Ka gani?
Habu na Habu sarkin gulma.
Ka gani mazahiri? Ka gane cewa ni ba munafiki ba ne ko? Ka gani ko Alhaji? Ka ga maganar da gaya ko? Yanzu gaba ɗaya ba mamaki ma ya zuga ta sun haɗa kaya za a bar gari a kashe ka.
Kai kuma zan ɗauki mataki a kanka. Hukuma za ta raba mu da kai tunda baka jin magana.
A'a baba, babu ruwan Usman wallahi, babu ruwan shi. Ni ne nan na zo na same shi, kuma wallahi tallahi da ba din ya dakatar da ni ba da tuni na daɗe da barin garin nan.
Ke ki bar gari ki je ina?
In shiga duniya gaba ɗaya.
Kina ƴar sarkin noma na garin nan ki haka?
Ai da ya riƙe wannan darajar, wallahi tallahi da ya bani abin da nake so.
To ki shiga duniyan mana sai me? Me kike mun ban da bata min rai da kike yi?
Ranka dai kar ai haka. A matsayinka na babba wanda ake jin maganarsa a garin nan bai dace a ji ka a bakin hanya kuna wannan maganar ba. Lallaba ina zuwa, lallaba ta, lallaba ta. Eh baba. Wuce ku je gida, ku je gida. Ku je gida. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, wuce, wuce. Eh gidan eh baba yake. Alhaji. Ya haƙuri, huce, bita. Bita, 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 bita. Eh, kai kuma dan wahala. Mun gano ka. Wato ka ɗauke 'yan mutane ka kai ta lungu. Tartsibilli ba aure ko? Za mu dawo kanka wallahi. Diran miki rai maka. Ɗan wahala.
Habu na Habu. Ina ka fito gulma? Habu na Habu.
Alhaji ba ba.
Ina za ka? Habu na Habu. Sarkin gulma. Habu na Habu. Sarkin kwaɗayi. Habu na Habu. Gwani a munafurci. Wasu na neman yanci, shi ko yana ta munafurci. Habu na Habu.
Ni da Allah na dogara wallahi, kuma shine gata na.
Talala a so, a so, talala a so, ba za ta zamo ruwan guba ba. Ƙudurar Allah ta fi ta kowa, ba mai yi ba mai iyawa. Arziki nufin Allah buwayi, in yayi ma ba mai hanawa. Talala a so.
Yau Asma'u, na gode. Kamar kin san na shawo rana. Wato wannan ruwan gidan naku saboda daɗin shi har wani garɗi yake yi.
Musamman ma idan ya haɗu da mai jin ƙishi irin ka.
Au, wato kin ɗauka abin wasa ne ko? To shikenan. Asma'u, kin ce kina nima na. To me yake faruwa?
Babu komai, dama dai kawai ina son faɗa ma wata magana ne.
Gana, ta me fa?
Sai an jima.
Ha?
Ke zo. Kaga yarinya? To ai ni kin tafi kin barin cikin tunani.
Alhaji ka dawo?
Allah da.
Ina ciki ina sallah ban ji shigowanka ba.
Hajara, wai yau an kai matsayin da Saude tana faɗa ina faɗa, daga ina aka samu wannan matsala?
To, me ta kuma yi Alhaji?
Kina so ki ce mun baki san abin da ta yi ba ne? Na fahimci da kyau, da sanin ki ake komi.
Haba Alhaji, kada ka ce haka. Shi isa nake baka shawara, ka rage tsangwama ma yaran nan.
To shikenan, ina Saudan?
Tana
Kira min ita.
Saude! Saude! Na'am mama. Zo babanki na kira.
Saude? Abin da nake son ki da shi, kin dai ce Usman ɗin kike so ko?
Eh baba.
Ki zama shaida, zan aura mata Usman, amma duk ƙanƙantar matsalan da ya taso ko girman shi ba abin da ya dame ni.
An Allah ya yarda babu matsalar da za ta biyo baya, kai dai mu bi su da addu'a.
Ke kuma ki gaya mashi ya zo da yamma ya same ni, alabashi daga baya ya turo iyayen shi.
To baba zan faɗa mai insha Allah, na gode baba.
To, ni zan fita.
Alhaji a dawo lafiya, Allah kiyaye hanya.
Mama.
Sannu mama.
Yawo sannu.
Mama zan raka Asma'u gidansu.
Kin san dai babanki na nan. Ki je ki tambaye shi saboda ni dai ban san matsala.
To mama fa tun ɗazu fa na ce ta jira ni kuma ta daɗe kuma kin ga ai ba za ta ji daɗi ba.
To ki je ki tambaye shi kuma in kin je kar ki daɗe.
To mama sai mun dawo.
Sai an jima mama.
To sai an da gida.
Sai an jima mama.
Talala aso aso.
Yallaɓai yau ka yi kyau sosai.
To, Gimbiya yau kuma ni ne yallaɓan?
Ƙwarai kuwa, ai matsayinka a wurina ya wuce haka.
To na gode.
Ba albishirinka.
Masha Allah, yau da albishiri aka zo kenan. To gora fari sal ɗan ogomasho.
Wallahi har ka bani kunya.
Ke fi kika ce albishir. Ba dole in nemo gora ɗan ogomasho ba don shi ne ke zuwa fari fari tartar.
Da alama fa hakan mu za ta cimma ruwa, domin baba ya ce ka zo ka same shi gida da yamma, za ku yi magana.
To amma Gimbiya, kina ganin hakan babu matsala a ciki? Kin fa san baba baya sona. Kina ganin babu shigo shigo ba zurfi, kar in zo ya sa a kama ni. Kuma in zaki iya tunawa ranar da muka rabu a gida fa, kin ji fafurcin da yayi.
Babu hakan ma insha Allahu. Kai dai kawai kai fatan alkhairi.
Shikenan. Akan ki ba irin ƙasar da ba zan ɗauka ba. Zan je ko da zai sa a kama ni a ɗaure ni kawai.
Na tabbata hakan ma ba zai faru ba insha Allahu.
Allah ya sa.
Ka ɗan yi murmushi mana. Ka san fa idan kai murmushi dimple ɗin nan naka ya lotsa ba ƙaramin kyau kake yi ba.
Ke ko? Za ki fara ko? Ai kin rabu da yayi.
Yaya na na kaina,
Kan mata abin sona,
yaya na madubi.
Turan nan kika ce da ni akwai maganar da zami, to wai me za ki faɗa mini?
Kunyar ka nake,
Kan mata daure ki faɗa mini.
Ni dai kunyar ka nake.
To ga kunne na ki raɗa mini.
A'a ba ni iyawa.
Mai jabba kira ne. In dai za ki faɗi, baby ni ma za na faɗi.
In dai za ka faɗi, tabbas ni ma za na faɗi.
Na ce in dai za ki iya, baby ni ma za na iya.
In dai za ka iya, baby ni ma za na iya.
To ina kika je tun nan na zo ina ta neman ki. Na aiko sako a gidan ku ko ya iske ki. Ina sauraro kullum safiya in ji waya ta ki. Ki ce mini in turo magabata mi aure ki jiya.
In dai za ka iya, baby ni ma za na iya. Kai ne zaɓi na fara'ar ka nake duba. In dai za ka iya ni ma ba za na gazawa ba. Tunani ya sauya samun ka ne kawai riba.
Alaikum assalam.
Umma.
Shehu.
Na'am.
Ya naga ka dawo cikin nishaɗi haka?
Umma, ai dole yau ki ganni cikin fara'a.
Ya aka yi? Gaya min nima in taya ka murna.
Umma.
Na'am.
Yau dai sarkin noma ya yarda ya ce mini in zo da yamma mai magana akan magana aurenmu da Saude.
Kai Shehu.
Allah.
Shi ya gaya ma ko aiko ma yayi?
Saude ya turo ta same ni ta gaya min, ya ce yana nema na da yamma in zo gida mu tattauna akan magana aurenmu.
Allah Shehu.
Allah Umma.
Alhamdulillah. Ne wa Allah godiya. Shehu, ashe dama wannan ranar zai zo na ganshi da idanuna. Kai ne murna. Kai na ji daɗi. Allah na maka godiya. Iye? Dan cin wai sai bayan na yi guda ya ji kunya. Kai, ai wannan abun farin ciki ne. Allah sa a yi da mu, Allah sanya alheri. Masha Allah. Kai na ji daɗi.
Ƙudurar Allah ta fi ta kowa, ba mai yi ba mai iyawa. Arziki nufin Allah buwayi, in yayi ma ba mai hanawa. Talala aso.
Salamu alaikum.
A'a.
Au ku ne? Sannu da zuwa ya Usman.
Izzatu, wai dama kina ciki?
Au, ya Usman kaɗai kika sani ko? Mu ba ki san ba, ba za ki mana sanda zuwa ba.
Ni ban ce ba. Bari in je in kira maka ita.
A'a, ba sai kin kira ta ba. Kyale ta, ni ba ma wurin ta na zo ba.
Ƙwarai da Ƙwarai.
Ko?
Ni dama kun taɓa zuwa wurina ne? Don haka sai na je na kira maka ita.
Kaga yarinyar can? Wannan da ita ce amarya fada ba a san yadda za a kare.
To haka nan za a yi haƙuri.
Kayan fara, kare da biri an yi takara, kare da biri an yi takara, wanda an ka bugo bakin birin sai na ga aura ya gida.
Barka da zuwa.
A tsaye? A tsaye?
An tashi lafiya?
Ba shi ya kawo ni ba. Hai! Ba dai kun zo ba? Za ku sha bakar wuya yau, billahi lillahi.
Yaya Saude, ana ta kwalliya tun da ango ya zo.
Habawa yarinya, ba za ki gane ba ne.
Zan gane mana idan kika ganar da ni. Yaya Saude, kin gani da Usman ɗinki yayi kyau kuwa? Gaskiya sai yanzu na gane dole ki makale mishi.
Ke yarinya, ban fa son sa ido. Dama can kyakkyawa ne.
Arziki nufin Allah buwayi, in yayi ma ba mai hanawa.
Sannu.
A fito lafiya?
A lafiya lau. Ya mutanen gidan?
Lafiya lau baba.
To madalla. A Usman ne ko Shehu?
Ai da Usman da Shehu duka ɗaya ne, shi ne dai Usman ɗin.
A Shehu, abin da nake son ka da shi, zan maka tambaya guda biyu.
To baba.
Yarinya ta ce duk faɗin garin nan kai take so, haka ne?
Eh, haka ne baba. Ni ma kuma duk faɗin duniya ita nake so.
Kai, amma kai baka da kunya. Baka da kunya wallahi. A gaban mu.
Tambaya ta biyu, za ka iya ɗaukan duk nauyin ɗawainiyanta?
Insha Allahu baba, in dai bai saba ma addinin musulunci ba.
To abu na farko, ka san Saude ‘yata ce, kuma ni ne sarkin noman garin nan.
Gaske.
Saboda haka za ka yi mata kayan lefe wanda ba a taɓa ma wata a garin nan ba. Sannan kuma Za ka gina mata ɗakuna manya-manya guda biyu, ciki da falo, saboda ka san ‘yata ba za ta zauna a cikin ɗakuna matsatsu ba.
Haba, kamar kurege, kamar kurege, ko kurege ba za a je shaka ba.
Abu na ƙarshe, za ka biya sadaki mafi tsada.
Allah ya iyayenka, Allah ya ƙara ma lafiya. Gidanka gidan manyan mutane ne, ba gidan wahalalu ba.
Kuma duk wannan abin za ka yi cikin wata 2 ne rak, ba za mu ƙara ko da kwana ɗaya ba.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Amin.
Arziki nufin Allah buwa.
Idan kana jin ka shirya kuma za ka iya, to ka je ka gaya ma iyayenka sai a zo a shirya.
Alhaji, ya gaya ma iyayen shi koko dai ya gaya ma uwarsa?
To ka gaya ma uwan naka.
Insha Allah za mu yi ƙoƙarin hakan baba. Yadda ka ce kuma haka za a yi in Allah ya yarda.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar duniya masoyanmu baki ɗaya. Sunana Salisu Mai Jamfa. Kamar yadda kuke ta tambaya kullum, kuna tambaya a YouTube, kuna tambaya a Gmail, wasu su mana text message, wasu ma su ɗaga waya su kira mu kan shirinmu na Talala cewar yaya suna jin nishaɗi da shirin, kwana biyu sun ga an tsaya ko an kammala ne. To ga amsar tambayar ku. Kamar yadda muka saba dama al'adar shirin, duk idan azumi ya zo mukan ɗan tafi hutu. Su wannan hutun da muka je shine kuma dalilin muna ƙoƙarin inganta abin muka kawo har wannan lokaci ba a ci gaba ba. So wasu suna ganin mun fara sakin sabon fim ɗin mu Talala a So kuma yana tafiya, suna ganin cewa kamar ko an dakatar da wancan ko an gama wancan labarin ne. A'a, wancan yana nan, za a ci gaba da yin shi duk ƙarshen wata ranar Juma'a za a riƙa sakin shi kamar yadda aka saba a baya. Sannan shi kuma wannan shiri Talala a So zai ci gaba da zuwa duk ranar Juma'a ne, duk ranar Juma'a, ma'ana duk sati za mu riƙa sakin shi kuma akan wannan channel Mai Jamfa TV da misalin ƙarfe 8 na dare kamar yadda aka saba. So saboda haka wanda ba su kalla ba yanzu, da na ɗaya da na biyu suna kan YouTube ɗin nan. Da Allah ku bi ku kalla, sannan ku mana subscribing, ai share, ai comment domin mu gane kuna gamsuwa da shirin. Shi ma akwai faɗakarwa da yawa a cikin shi. Sannan wancan Talala da muka saba muna yi, in Allah ya yarda jira ya zo ƙarshe don mun kusa kammala aikin, za mu sake shi a wannan wata da za a shiga da amincin Allah. Na gode, na gode, na ku Salisu Mai Jamfa. Assalamu alaikum.
Dan halali ne ga banki masu naira ne kasaita, masu mulki ne da kawa, kowa yana zaune mai kura wanda duk ya ja maka wannan dan asara ne. Mai waƙa dan giwon waƙa, mai waƙa ina zaune dodo, kai kake cinye aljan bacci take kasa.
Albishirinku al'ummar garin Zaria.
Ga wata manuniya. Kamar yadda aka ce kowace irin cuta tana da magani.
Ya zama wajibi mu yi yabo da jinjina, wannan saƙon barka da sallah ne kabtacce a ɓangaren abin da ya shafi ruwaya.
Wannan ba kowa ba ne.
Gabala ruwaya. Ka san masu gasa.
Wanda ya san matsalolinmu tare kuma da
hanyoyin da za a gyara su.
Fitacce akan abin da ya shafi aikin ruwaya.
To ga gwarzonmu Haziƙi Sadauki, namiji uban mazaji. Ga gwaninmu.
Ai yabo da jinjina ya zama dole.
Jagora na gari.
Shine wa shine
Oga Bala Ruwaya. Idan aka ce Oga Bala ana nufin ruwaya ne. Idan aka ce ruwaya ana nufin wanda ya san ciwon kai da ciwon ciki da ciwon kafa na wayoyin motar ku.
Mai farar aniya, mai farar zuciya, mai haƙuri kuma ɗan babban gida.
Mai taimakon talakawa, mai taimakon al'umma.
Saƙon barka da sallah ne a gare ka babban mai gida.
Oga Bala Ruwaya.
A daɗe ana yi sai gaskiya. Alhamdulillahi.
Dan halali ne ga banki masu naira ne kasaita, masu mulki ne da kawa, kowa yana zaune mai kura wanda duk ya ja maka wannan dan asara.
Sai dai Alhaji.
Na'am.
Ka manta ba gaya mishi wannan sharaɗin ba.
Talala aso, aso, talala aso, ba za ta zamo ruwan guba ba. Ce ma mai ginin ramin mugunta gina shi kaɗan kar yayi cikawa. Talala aso, soyayya ruwan zuma. Mai goma cuta an guma marbarawo ya yi kisan maciji. Talala, talala aso.
Alala aso. Ƙudurar Allah ta